أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها معارب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخ اضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Allah tabaraka ta'ala kamar yadda mun yi bayani ya tambayi Annabi Musa cewa menene a hannunka ya kai Musa, bayan Annabi Musa ya farfado daga wannan fana'i da ya na haɗuwa da Allah. Kamar yadda muka yi bayani, Annabi Musa lokacin Allah tabaraka ta'ala ya ce faqla ana alaika innaka bil wadil muqaddas duwa ana rabbuka faqla ana alaika. Daga wannan lokacin Annabi Musa yayi fana'i, ya manta abin da ke hannunsa, ya manta sunan sanda, ya manta sunan hannu, ya manta ɓangaren dama, ya manta sunan Musa ma gaba ɗaya. To amma Allah tabaraka ta'ala yana so ya dawo da shi a halinsa na baka'i, to sai yake ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa. To shine ana Annabi Musa sai ya dawo yayi baka'i, sai ya dawo cikin hayyacinsa. To shine ya ce qala hiya asaya, ai wannan sanda ta ce atawakkau alaiha, wannan da nake dogarawa da ita inda wasu bilamashi a yayin da yake wato halin tafiya, wa hushu biya ala ganami, da ita ce kuma nake karkadowa ainihin dabbobi na ganyayyaki daga bishiya, fata kulu sai su zamanto sun ci wannan ganye. Waliya fiya ma'arib ukhra, ina kuma da waɗansu ayyuka da nake da ita wannan sanda bayan wannan ayyuka da na yi bayani. Basaqal jawab ayatul zuzan wa waqta sara idan ta'adduban, wato sai Annabi Musa sai ya bas din jawabi, ya ta jero wa Allah bayanai, amma sai ya zamanto ya takaita saboda ya ladabi, saboda jin daɗin zancen Allah sai ya ta sakin wato kalmomi. To amma sai ya takaita kuma saboda ladabi a hadaran Allah, ba dan sha'anin ladabin ba da Annabi Musa ba zai gaji da zancen ba, saboda daɗin zancen Allah tabaraka wa ta'ala. Qala alqiha ya Musa, Allah sai ya ce to jefar da ita sandar taka ya kai Musa, ba ka ce sandar ka bace, to jefar da ita. Ai in ka zo hadara to kuma batun ka ga abinka a wani lokacin kuma babu shi, tunda har ka ga cewa sandarka ce, Allah ce to yarda ita, jefar da ita. Lamma qala hiya asaya amara Allah tabaraka ta'ala bil qa'iha, sai Allah ya masa umarni cewa jefar da wannan sandan ya kai Musa. Fali hadal muridu kullu ma yudifu ila nafsihi tukhadibu la daratu an alqiya ya Musa. Duk lokacin da abin da yasa kenan, duk sanda muridi ya tattaro wani abu wai ya ce nasa ne, to sai hadara ta ce masa jefar da wannan abun. Duk lokacin da muridi ya ga wani abu har ya tattaro shi ya ce ga wannan kaza na ne, nawa ne, to ai hadara sai ta raba ka da shi, sai a ce jefar da wannan abun tunda ka ga kanka. Wannan mataki ne ake na magana na arifai masana Allah tabaraka ta'ala. To shine ai fa alqaha, sai Annabi Musa ko sai ya jefar da sandan yanda Allah ya ce ya jefar da ita. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ga wannan sanda ta zama macijiya mayalwaciya, macijiya mayalwaciya. Wato a irin kwatancen abin da aka yi bayani cewa in ta buɗe bakinta to zai yi wasu nau'i na zira'ai masu yawa, kai ka ce ta haɗe iya duk mutanen da suke wurin gaba ɗaya. Ai dalilin kenan da ya je jefa wa Fir'auna ya tsorata da duk wanda suke ciki, ai gani suke kamar za ta haɗiye duk wanda yake wurin kenan. Ma'ana sai ta zama macijiya amma Mayalwaciya, babbar ƙatotuwa ƙwarai da gaske. To shi Allah tabaraka ta'ala yake ƙara bayani cewa duk abin da muridi yayi idafansa, ya raba shi zuwa kansa, ya ce nasa ne, to sai a ce ya sa ya jefar da shi. Fasarar hayyatun, sai wani abun ya zama wato hayya, ai sai ya zama wato macijiya ne kenan. Wato wani abun kai da kake rabawa a kanka wani abu ne wanda yake na maciji, kai baka sani ba. To wannan duk magana ce wa kalmomi ne irin na masana Allah. Qala kuzha wala takab.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Ula. Qala kudha wala takhaf sanu'iduha sirata al-ula. Allah sai ya ce kudha, riƙe ta ya kai Musa, wala takhaf, ai kar ka ji tsoro, riƙi mucijiyar din, wannan mucijiyar din riƙe ta. Fa kaza, sai ku Annabi Musa sai ku ya kama mucijiyar sai ya riƙe ta. Allah ya ce sanu'iduha sirata al-ula, ai da sannu za mu dawo da ita ya halinta na farko. Wa kana Musa, wato shi Musa a lokacin ya kasance ya firgita da halin ganin wannan macijiya, sanda take kuma ta zama macijiya tafkekiya. To ai Annabi Musa sai ya tsorata, sai Allah ya ce a'a ya Musa, ai kuma kana gurin da babu tsoro, kai da kake wurin Allah. Abubuwa sun faru a nan. Shi Musa da ya ga sandarsa ce, Allah ya ce to yar da ita, tunda kana nan ai ba za ka ga wani abun ka ba. Sai ya jefar, da ya jefar da ita sai ta zama macijiya, dan a nuna masa wannan abun da kake tare da shi kace naka ne, to ai ka yi kaman wato kishiya ne ga Allah a gun, kuma kana kallon wani abu. Haka wani abun kai a gunka wani abu ne ma da baka sani ba. Sai haka da ya jefar kuma sai ya ji tsoro. To amma jin tsoronsa kuma da ya sai Allah ya sake dawo da shi, ya ce a ba jin tsoro, riƙe riƙe kamata ita wannan da kake gani ai ba wani abu bace, in kana nan kuma ai ba wani abun tsoro kuma da zai same ka ya Musa. To shikenan kawai sai ya ainihin ya kama ainihin sandan macijiyan, sai ta dawo sanda a hannunsa. Shi ne Allah ya ci gaba da cewa
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Ukhra. Wadmum yadaka ila janahika, Allah ya ce ka shigar da hannunka na hannunka na dama, ila janahika, zuwa ga cikin jikinka, wato a cikin hammatarka kenan. Fa fa'ala, sai ko Musa sai ya aikata haka. Da ya saka hannunsa na dama a hammatarsa ya fito da shi, ai takhruju bayda, wato sai haske zai zamanto zai fito min gaibi su'in, shi wannan hasken babu wani abu da zaka gani na sofa ne, haske ne mai ƙarfi kamar rana tau, ba wani abu da zaka gani wanda ya sofani wato shi hasken, tsananin haske ne mai ƙarfi sosai. Min ghairi su'in, ai akhraja tabaddala daka basarar bayda'un ka shamsi, wato zai juya hannunka, zai mai da hannunka kai ka ce wato haske ne irin hasken rana. Ayatan ukhra, Allah ya ce hazi ayatan ukhra, wannan wata aya ce kuma muka ƙara baka daga cikin ayoyi, ma'ana mu'jizozinka da muka baka. To shi wannan Annabi Musa ya sa hannu daga cikin a cikin jikinsa ya fito da shi, ko tasurrun nazirina, kaga gaba ɗaya idanuwan masu gani yana nema ya fauce ganin su gaba ɗaya. To wata mu'jiza ce shi ma Allah ya sake ba Annabi Musa, kamar yadda ya ba su mu'jizozi da yawa. Shi ne Allah yake cewa linuriyaka min ayatin.
لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Tagha. Linuriyaka min ayatin al-kubra, Allah ya ce wannan mun yi ne fa ya kai Musa domin mu nuna maka daga ayoyin mu al-kubra wanda suke ala uzuma manya manya, ala risalatika, a bisa aiko ka da za mu. Wannan ayoyi ne muka baka, mu'jizozi ne manya a bisa aikenka. Za mu aiko ka, amma za mu baka manya manyan mu'jizozi waɗanda za su zamanto za ka je ka yi kira zuwa ga Allah. Ayya tisu ayatin, wato waɗannan su ne ayoyin da Allah ya faɗa, ayoyi ne guda tara, mu'jizozi guda tara Allah ba Annabi Musa. Hazi ayatun ukra, to wannan wata aya ce, ai ayatun akbaru ha hazihi, wato su ne ayoyi mafi girman ayoyin, mafi girman daga cikin wanda za a samu ita ce wannan, ita ce wannan daga cikin mu'jizozin Annabi Musa. Wannan ce babbar mu'jiza da Allah ya ce zai bashi daga cikin mu'jizozin nan. Sai ce izhab ila fir'auna, Ya kai Musa, ka tafi zuwa ga Fir'auna, anta mursalun ila Fir'auna, kai wato munzo ne zuwa ga Fir'auna wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi Fir'auna. Innahu taga, lalle shi Fir'auna lalle yayi girman kai, yayi ƙetare iyaka, yayi wa Allah tsaurin kai. Na'am.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا
Qawli. Qala rabbi shrah li sadri. Sai Annabi Musa ce to ya Ubangiji, tunda ka aiko ni in tafi zuwa ga Fir'auna da mutanensa, to ya Ubangiji ka wato yalwata kirjina, ka buɗa kirjina, ka haskaka mun wato kirjina da zan tafi zuwa ga wannan da'awa, zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Wa yassir li amri, sannan kuma ka sauƙaƙe al'amura naka, wato kar ya zamanto na samu tsauri a cikin wato isar da wannan sako, li yuballighu ha, domin na isar da wannan sako naka yadda kake so ya Ubangiji. Wa halil uqdatan min lisani, ya Ubangiji ka kwance wato ɗauri da yake a harshe na, ka warware kulli da yake a harshe na ya Ubangiji. Ayi wa kana bi Musa lakidatun, shi a harshen Annabi Musa abin da ya faru yake wannan addu'a, akwai wato ɗauri gurgurar harshe. Annabi Musa bakinsa baya fita sosai, yana da gurgura na magana haka saboda wani abu da ya faru. Abin da ya faru shine lokacin Annabi Musa an sani cewa Fir'auna yana ta yanka ainihin jarirai maza, saboda an riga an tabbatar masa da cewa za a haifi wanda zai zo ta sanadinsa mulkinsa zai ƙare. To sai Fir'auna sai ya ce to a dinga yanka dukkan wani jariri. A wannan lokaci akwai jarirai 30,000 wanda su an haife su a lokacin da wannan magana ta zo. Fir'auna ya ce a ci gaba a bi wa'annan yaran duk a je a yanka su. Aka bi wannan yara jarirai aka je aka yanka su. To shine aka ci gaba da yanka jarirai har sai da aka yanka kuma jarirai 90,000 a bayan wannan 30,000 na farko. Saboda haka suka zama Fir'auna ya yanka jarirai 120,000 kenan kafin ainihin samun Annabi Musa alaihi salam. To shikenan Allah sa sai aka haifi Annabi Musa. Abin da ya faru shine aka zo dai har aka wato ɗauko Annabi Musa, Allah ya kawo shi kuma gidan Fir'auna cewa a nan zai rayu a ƙarƙashin ainihin wato gidan Fir'auna ɗin. To saboda haka a lokacin da aka ɗauko shi na jariri sai zamanto duk wanda aka ɗauko ta shayar da shi. Saboda lokacin ita Asiya sai ta ce kar a yanka wannan yaro, ya ce ka bar mana shi mana, ba ya zama mana ainihin kai ta ƙarra ainuha ko Allah tabaraka ta'ala yake cewa don zai zama wato sanyin idaniya ga ita mahaifiyar Annabi Musa, sannan kuma ita ma Fir'auna cewa zai zama sanyin idaniya gare mu, kar a yanka shi. To shikenan Fir'auna ya yarda da wannan shawara. To amma an zo shayarwa, duk da kawo ta shayar da shi sai ya zamanto Annabi Musa sai ya ki karɓar nonanta. To shine sai wata ƴar uwar mahaifiyar ita Annabi Musa ɗin, sunanta Maryam ita ma. To shine sai ta zo, da ta zo sai ta ba su shawara, sai take cewa abin da nake gani akwai wata mata ina ganin in an kawo ta za ta zo za ta iya karɓar nonanta. To shine sai aka kira mahaifiyar Annabi Musa ba tare da sun san ita ce mahaifiyarsa ba. To shine sai ake shayar, ta karɓi Annabi Musa take shayar da shi. To shikenan bayan lokaci lokaci ana kawo shi ainihin gidan Fir'auna ana ganin sa. To lokacin da sai yaye sai aka karɓe shi daga hannunta, sai aka dawo da shi gidan Fir'auna, ya zama a ƙarƙashin Fir'auna, a ɗakin Fir'auna, a fadar Fir'auna, a nan ya tashi. To shikenan sai yarke yi wa Fir'auna waɗansu ɗabi'u wanda kai Fir'auna ya san wannan akwai magana akan wannan yaron. To amma a cikin ɗabi'un abin da yake masa, Fir'auna yana da son a kawo shi gabansa yana wasa da shi. To idan ya zo yana wasa da shi, sai Annabi Musa sai ya fakaici Fir'auna sai ya kama gemunsa. To in ya kama gemun fa, in ya ja fa, Fir'auna sai ya yi ihu, sai ya yi ihu saboda ƙarfi, saboda zafi. Ka san shi Annabi Musa yana da tsananin ƙarfi. Ka san ana addu'a ma Allah ka bawa lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana cewa Allah ka bashi ko a dawadu akhlaqul anbiya, a bashi halayen annabawa. To da aka jero aka baka Annabi Musa, aka ce wa shiddatin Musa, da tsananin ƙarfi irin na Annabi Musa. To shi Annabi Musa tun yana jariri yana da ƙarfi, sadauki ne aka Allah yi shi. To in ya ja gemun Fir'auna, to Fir'auna sai ya ƙara, sai Fir'auna ya ce kai wannan yaron ina ganin shi ne yaron da nake nema.
Shine yaron da zai zo ya tafi da mulki na. Sai Asiya sai ta zo ta ce masa, a'a, habaran kai daɗe, wannan yaron ai yaro ne, shi yaron da ba zai iya bambance tsakanin garwashi da dinari ba, ai ba zai iya bambance tsakanin garwashi da dinari ba. Sai ce wannan yaron kike gani? Ta ce ƙwarai da gaske. Ya ce to bari a kawo a gani. Aka kawo dinari aka ajiye, aka kawo garwashi. A wani ruwayan kuma aka kawo dabino, aka kawo ainihin garwashi. Amma mu a nan Shehu radiyallahu anhu cewa dinari, yasa ni ma sai na tsaya a nan kawai, dinari Shehu ya ce. To da aka kawo, Fir'auna shi Annabi Musa ya mika hannu yana so zai ɗauki dinarin, sai Allah ya yi izini aka malaika ya tankwaɓe hannunsa sai ya kai shi kan garwashin wuta. To yana ɗaukan garwashin wutan nan sai ya jefa a bakinsa. To Annabi Musa sai ya ƙara, sai ta ce ka gani ko? Sai Fir'auna sai ya dariya ya ce eh ƙwarai ƙwarai, ya ce gaskiya wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. To wannan jefa garwashi da Annabi Musa ya yi a bakinsa sai ya ƙona harshensa. To tun Annabi Musa yana yaro sai ya tashi bakinsa baya fita sosai, haka ainihin maganarsa take ainihin gura-gura take fita. Ke shi yasa addu'an ma da yake cewa wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware wannan gura-gura daurin da yake kan harshe na. Yana wannan addu'a kuma Allah ya kunce daurin daga bakinsa. Lokacin kuma yayi addu'a ko Haruna aki ushdid bihi azri wa ashrikuhu fi amri, ko ya ce domin ya zamanto yafqahu qawli, ko ya zamanto su fahimci zance na, waje alli waziran min ahli Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera. Haka dai Allah ya ta bayani. To wannan shi ne dalilin da yasa shi Annabi Musa yayi wannan addu'a cewa ya uqdatan min lisani yafqahu qawli. Take Allah sai ya warware wannan ɗauri daga bakinsa, idan za su zamanto sun fahimci abin da yake ainihin daga manufarsa nan na isar da saƙon Allah. Annabi Musa manufansa na Allah ya warware masa harshensa ba don buƙatar kansa ba ne. Ka ji annabin Allah, domin gardahu min zawal lakina, manufansa daga Allah ya ɗauke masa wannan abu shine don a fahimci saƙon Allah, amma ba don wani buƙatar kansa ba. Duk rayuwar da ya je gida Annabi Shu'aibu da abin da ya yi, bai ce Allah ka warware abin da yake bakina na ɗaurin harshe ba. Amma da Allah ya aike shi zai je gun Fir'auna, sai ya ce to Allah, tunda ina ka aike ni isar da saƙonka, to ka warware wannan ɗaurin da kai a harshe na da nake da shi don su fahimci abin da nake so in isar. Na'am.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري.
Amri waja'alli waziran min ahli, ya ce ya Allah ka sanya wato wani mataimaki daga ainihin ahalina wanda za su taimake ni a cikin isar da wannan sako naka. Sai ce Haruna akhi. To Annabi Musa yayo zabi kenan, yayo zabi kenan. Waja'alli waziran min ahli, ka sanya mun wani wanda zai taimake ni daga ahalina, sai ce ga Haruna. To wannan babu laifi idan kana neman Allah ya karfafe ka da wasu mutane, ka iya ayyana wani, ka iya ayyana wani wane kaman wane, ka sanya shi zama mataimaki na, ko wanda zai taimake ni abun akan kaza, ko Allah ka yi masa kaza dan ya taimake ni. Kyakkyawan zato. Annabi Musa sai ce ya Allah to ga Haruna, ka gani ai ɗalaban nubuwata ai da la fi Haruna. Sai Annabi Musa sai ya nemi wato annabta kuma dai ga dan uwansa Haruna. Take Allah fa shi ya bashi annabta, amma Annabi Musa bai bar inda Allah yake ba sai da ya nema wa dan uwansa wannan annabta. La ilaha illallah. Ƙarshen mukami da Allah zai bayar a cikin halitta babu kamar annaba, amma Annabi Musa sai da ya roƙa dan uwansa wannan annabta. Ka gani al-insanu ailahu adawun kasiratun. To a nan sai aka kawo wani bayani cewa shi mutum da kake gani yana da gabbai a jikinsa da yawa. Akwai hannu, akwai kafa, akwai kunne, akwai ido, akwai baki, akwai sauran dai gabbai na jikin ɗan adam. To za ka samu cewa abin da yasa aka kawo wannan maganar ta harshe ɗin nan, cewa shi harshe shine wata gaba da take jikin ɗan adam da ba ta da ƙaidi, ba ta da wato control, sai iya abin da aka tsaye da ita. Shi harshe ba, amma dukkan gabbai na jikin mutum za ka samu akwai iya lokacin da iya aikinsa kenan.
Kaga ido ba shi da aikin da zai yi na sama da gani, kuma sai ya ga abin da zai ganin. In ba abin da zai gani ba, ba zai ga komai ba, ko ba haka bane? Iya aikin ido kenan, kawai gani ne, ya ga abu. In ka ɗauke wannan ganin to ba zai iya komai ba, kaga aikinsa kenan. Kunne duk abin da za a ji shi yake amfani da shi. In abu ne ya kawo saƙon da za a ji, to shine kunne yake aiki, aikinsa kenan shi ya ji abu. Hannu aikinsa ya kama abu ya taɓa ya wani abu da shi. Ƙafa ta tsai da mutum ta yi tafiya da shi, iya ma aikinta kenan. Dan mutum in yana kwance ƙafa ba za ta yi aikin tafiya ba, in yana zaune ma ba za ta yi aikin tafiya ba. Ita dai in wajen tafiya to sai ma mutum yana tsaye, kaga aikin ƙafa kenan. To amma shi harshe a kowane lokaci aiki yake, a kowane lokaci ana tsaye aiki yake, ana zaune aiki yake, ana tafi aiki yake, da kunne aiki yake, ba kunne ma aiki yake, da ido aiki yake, ba ido ma aiki yake. Kowane lokaci shi harshe ba shi da kaidi. Shi yasa shi harshe yanzu nan zai gyara mutum kuma yanzu zai bata mutum. Shi yasa zaka ji ma Laraba suna cewa ka yi magana sai a san waye kai. Takallamtu uraf, ka yi magana, da kai magana sai a gane, sai a ga ya kake. Za a ga mutum shirin, amma ya buɗe baki ya yi magana, wala sai ka ga gaba ɗaya wannan shirin ɗin duk ta zube, harshensa ya zubar da shi take. Wani kuma za ka gan shi kai masa wani kallo haka haka, amma in yayi magana to magana za ta nema masa daraja. Haka ne ko? Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ma akwai mutane masu fasaha harshe wanda Annabi yana jinjina musu. Kaga shine shugaban masu fasahar harshe da duk duniya na farko da na ƙarshe gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Amma akwai Qussu bin Sa'idatin al-Iyadi. Wannan mutumi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa in ya je kasuwa, suqul Ukhaz, Annabi zai gan shi yana ta huɗu ba, yana ta bayani na hikima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsaya yana ji, yana cewa kai wannan mutum Allah ya bashi hikima, in dai iya magana ce. Qussu bin Sa'idatin al-Iyadi shine shi yake cewa fala sanin li ayati siyani baqilun wa qussun. Shi baqilu shine shugaban marasa fasaha na duk duniya gaba ɗaya, shi kuma qussu shine shugaban masu fasaha. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kawai a gabansa, shine babansa, shine a gabansa. To amma in dai iya harshen magana, iya magana ne, to don haka shi harshe da ka gani yanzu zai gyara abu ya kai mutum ga daraja, yanzu kuma zai rusa abu kuma ya kai mutum ga ainihin faduwar martaba. To shi yasa ake so shi harshe ya zamanto ya yi furuci wanda yake kyakkyawa, domin wannan furucin kyakkyawan sai ya kai mutum ga ainihin daraja. Kar ya furuci mummuna. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattare mana irin waɗannan abubuwa a cikin maganganu, a cikin hikimomi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji ya faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗa alkhairi ko ya shiru, saboda shi harshen nan in bai faɗa alkhairi ba zai faɗi kishiyarsa ne. To gara ya shiru kawai, gara ya shiru. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya sanya wa shi harshe wani abu ne wanda da shi ne ake komai. Hatta da ya ishe ka annabawan Allah alaihi salamu gaba ɗaya da wannan harshen suke isar da saƙon Allah, da wannan harshen suke isar da dukkanin saƙon da Allah tabaraka ta'ala yake so su isar. An gane ko? To saboda haka zaka samu shi harshe lallai ana buƙatar a yi taka tsantsan da shi, a yi taka tsantsan da shi. In ba taka tsantsan da shi ba to zai iya jefa mutum a wani abu. Kuma ma ai Bahaushe ya faɗa ko? Ya ce wai baki shi ke yanka wuya. Ai ba wani abu ne bakin ba, ai harshe ne. Yanzu nan zaka ga harshe ya furta wata magana, kaga a zo a yi ta fama ana tunanin ya za a yi, kuma ta yiwu a lokacin da ya maganar shi bai ɗauka maganar ma wani abu ba ce, amma yana yin ta sai bayan yayi ne zai gane, au ashe haka ya faɗa. In bai sa'a ba sai ya samu kansa inda baya tunani. Za ta iya jawo masa harshensa a yanke mar wuyar da gaske, ƙwarai da gaske. Baki, subhanallahi. Kuma Bahaushe yake cewa ita magana ai zarar bunu ce, in ta fito to ba ta koma. To shi yasa ake so a kula da ainihin sha'anin harshe. To shine anan ake gaya mana cewa Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana muhimmancin abin da yasa Annabi Musa ya nemi ainihin wato shi harshe. Shi harshe nan da kake gani shine ake gaya mana yana yin akan magana akan halin halitta Ubangiji, Kuma harshe yana magana akan halin Ubangijin. Kai da harshen nan zaka samu jabberai da suka ƙi Allah, da harshen nan suke zagin Allah. Sun zagi annabawa, sun zagi bayan Allah, sun zagi Allah ma gaba ɗaya da harshen nan. To lallai ƙarfin harshe a wajen mutum lallai ba ƙarami ba ne. Harshe yana da ƙarfi, ƙarfin ya kai mutum ga alkhairi ko ƙarfin ya kai mutum ga sharri. Don haka ake buƙatar lallai a takan da sha'anin harshe. To sannan shi Annabi Musa ɗin nan ai ya nemi annabta ga ɗan uwansa. To aka ce alaiki wato ala qasamin, su ƴan uwa ai kashi kashi ne. Akwai ikwatu ada'in ka ikwatu Yusufa, akwai ƴan uwa amma kuma makiya. Ƴan uwa kala kala ne, akwai ƴan uwa amma kuma makiya, akwai kuma ƴan uwa masoya. Allah ka haɗa mu da ƴan uwa masoya. Ƴan uwa makiya kamar sai aka ce misali kamar ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga Annabi Yusuf ƴan uwansa ne, amma ka gani gashi nan kaga sai suka zamanto ai adu Yusufa, suka zamanto sun ƙi Yusufa, wa ba'uhu, suka sai da shi, wa ramahu fil jub, suka je ma suka jefa shi a cikin rijiya. Sun ƙi shi, suka sayar da shi, suka jefa shi a cikin rijiya. Kaga kuma ƴan uwansa ne. To ana nuna mana misalin ƴan uwantaka. Wa Musa akhu Haruna, amma ga Annabi Musa ɗan uwansa ne Annabi Haruna, talaba lahu ala maqamin huwa nubuwa, ya neman masa mafi girman muƙami a gun Allah shine annabta. To Annabi Musa sai da ya nema wa ɗan uwansa Annabi Haruna wannan annabta. So dan Allah ka duba irin wannan soyayya, ka duba soyayya irin wannan. To ka gani ko? To shine yake magana ushdud bihi azri, wanda da shi Harunan nan zan ƙarfafa, zan ji ƙwarin tafiya. Shi yasa ake son abokan tafiya na aiki. Annabi Musa yana duk ƙarfinsa, amma ya ce a bashi Annabi Haruna don ya ƙarfafi jikinsa. Azri, ya ƙarfafa jikinsa a cikin aikin. Ma'ana mutum a wajen aiki yana son wani abokin taimakawa. An gane ai. Sai shi Annabi Musa ya ji ƙwari da za su je tare wajen Fir'aunan gaba ɗaya. An gane ko? Wannan ya nuna ƙarfin tarayyar abokan aiki, tarayyar abokan aiki. Kai Allah ya saka muku da alkhairi ku ƴan uwa abokan aiki, duk da ku ake wannan aikin gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi, mu da muku addu'a ta musamman. In dai Annabi Musa gashi yana magana da Allah, kuma Allah ya kishi gun Fir'auna, amma ya ce a bashi wanda zai taimaka mar. To ashe kaga ba wanda ya wuce neman taimako kenan, ba wanda ya ce neman taimako a wajen isar da aikin Allah. To kuma in ya nemi taimakon, shi ma kuma sai ya samu martabar. Shi Annabi Haruna ai da bai zama annabin ba shi kuma, amma Annabi Musa kuma sai ya sa ya zama annabin. To dan haka da abokan aiki da wanda ake tayawa aikin duka amfanin juna ne, alkhairin juna ne gaba ɗaya. Na'am.
وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Wa ashrikuhu fi amri. Annabi Musa ya ci gaba da gaya wa Allah, ya Allah, wannan dan uwana Harunan nan bayan ka aiko shi ka haɗa ni da shi mu je mu wannan aiki, kuma ka sanya shi wanda zai karfafi jikina, wa ashriku fi amri, ka sanya shi ya zama a cikin sha'anina, ka shigar da shi a cikin wanda za mu yi tarayya da shi a wajen wannan aiki. Ya Allah, kai mana wannan, kai nusabbi haka kasira, ta yadda za mu zamanto mun tsarkake ka da yawa ya Ubangiji, domin ka ba mu wanda za mu shagaltu da shi mu je mu yi aikin Allah, mu yi tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kasira, sannan mu tuna ka da yawa ya Allah, mu dinga halarto ka a cikin wannan ayyuka namu. Innaka kunta bina basira, ya Ubangiji kai ka kasance mai gani ne a ainihin a tare da mu na abin da za mu je mu yi na wani aike da kai mana. Na'am.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Qala qad utita su'laka ya Musa. Allah ya ce shikenan ya Musa, ai an baka kuma, ai a nan duk abin da ka roƙa ai baka aiki. Ka roƙi annabta, ai an ba dan uwanka annabta ma. Ko zuwa ka duk abin da ka roƙa yanzu za a baka. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa ai lallai haƙiƙa ai an baka abin tambayar ka ya kai Musa, an baka shi a gare ka.
Walaqad mananna alayka maratan ukhra, lalle haƙiƙa ai mun yi waɗansu baiwawakin ma a gare ka a wasu lokutan, ai ba ma iya yanzu ba, ai tuntuni ma mun taimaka baiwa. Idza auhayna ila ummika ma yuha.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
طغى. Idh hawina ila ummika ya ummika ma yuha. Allah tabaraka ta'ala ya ce a lokacin da muka zama mun yi magana zuwa ga mahaifiyarka, mun mata wahayi manaman, shine tana bacci, lamma wala da suka lokacin ta zama ta haife ka, ma yuha na daga cikin abin da muke mata umarni da shi a cikin lamarinka. Ita mafi Annabi Musa sanda ta haife shi, Allah sai ya yi mata wato wahayi manami, shine a cikin bacci aka gaya mata cewa to gashi nan ki je ki saka shi a akwati, ki je ki ainihin saka shi a cikin kogi, shine kogin Nilu kenan. Shi Allah yake cewa a lokacin da muka yi wa mahaifiyarka wahayi a lokacin da ta haife ka, kuma bayan wato ta kasance a halin bacci, muka gaya mata abin da za ta yi a lamarinka. A nikzifi abin da muka ce shine ai alqihi, ki je ki jefa shi yayi fitabuta a cikin akwati, wato a cikin ruwa, faksifihi fil yammi, sai ki jefa shi a cikin wato baharu Nil, kogin Nilu kenan. Bayan kin sa shi a akwati kuma sai ki saka shi a wannan kogi na Misra, wato baharu Nil, wato kogin Nilu kenan. Falyulqihi al-yammu bisahil, shi kogin zai tafi da shi ya kai shi har bakin gabar ainihin kogi. Allah ya bata labarin za a yi wannan, ya gaya mata abin da za a yi in an yin kuma ga abin da zai faru. Shi Allah tabaraka ta'ala yake cewa kogin zai jefa shi, zai tura shi bisahil, ai sai yulqihi bisahil, zai jefa shi zuwa ga gabar kogi. Ya kuzu aduwwul li wa aduwwullah, wani wanda yake makiyina a kuma makiyinsa zai tsince shi, zai ɗauke shi, shine Fir'auna kenan. Ai huwa Fir'auna. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, amma Allah ya ce ni kuma zan jefa a gare ka soyayya daga gare ni, lituhibbukan nasu, dan mutane su zamanto sun soka ya Musa, haka za a yi maka. Walitusna ala aini, sannan kuma za ka zamanto ai turabba ala ri'ayati, za ka zamanto abin reno a bisa kulawata. Duk Allah ya gaya mafi Annabi Musa kuma ga abin da ya to shine Allah yake tunawa shi Annabi Musa cewa ai mun maka waɗansu baiwa wakin ma banda wayannan. To shine Allah yake tuno masa cewa ga abin da muka gaya mahaifiyarka, ga yanda za ta yi da kai in ta da ta haife ka a bacci muke mata wahayi, ga shi ki je ki sa shi a akwati, ki sa shi a kogi. In sun kisa shi a kogin Nilu din ma wani zai ɗauke shi, shine Fir'auna kenan.
To shi Allah tabaraka ta'ala ya ce za mu sanya maka soyayya daga gare ni, mutane za su zamanto suna son ka. Kuma haka aka yi, Annabi Musa ya zama masoyi a cikin mutane. Wal tusna ala aini, zaka zama kuma abun wato raino da kulawa ta, inji Allah. Istamshi uktuka, a yayin da yar uwarka ta tafi, fa taqulu hal adullukum ala man yaqulu, a lokacin da take cewa bana gaya muku na shiryar da ku zuwa ga wanda zai raine shi ba, ai fa ajibat, wato sai ta amsa. Fajar bi ummi, sai ta zamanto ta zo da mahaifiyarsa, fa qabbala sadiya, sai ya karɓi wato nonanta. Shi ne abin da muka bayani a ɗazu kenan. Wannan an ɗauko tarihin tun haihuwar Annabi Musa nan ne. To shikenan, farjana ka ila ummika, Allah ya ce sai muka dawo da kai zuwa ga mahaifiyarka, kai ta karra ainuha, ta inda zaka zamanto wato ka sanya idaniyanta, bil qaika, da haɗuwa da ta yi da kai, wala ta zanka ta zamanto ta yi bakin ciki. Wa qatalta nafsan, da kuma lokacin da ka zamanto ka kashe ai rai, ai wal qibti, shine qibtiyin nan da ka kashe. Wannan fa Allah na ta tunawa Annabi Musa abubuwan da ake masa na alkhairi na baiwa. Yanzu ma za mu ci gaba da kula da kai ya Musa, ka tafi yadda muka kula da kai daga kana jaririn nan. Allah ya kaga yayi masa maulidinsa, ya mai maulidinsa ƙwarai, ya ba tarihinsa, ya karanto masa tarihin sun da ya faru da abin da ya same shi har ya kashe Kibdi, ya tafi zuwa Madiyana, ya je ya dawo. An gane ko? Wannan Allah yana gaya Annabi Musa ne dan ya samu nutsuwa cewa yanzu ma ka tafi ga Fir'auna babu abin da zai faru. An gane ko? To shine Allah tabaraka ta'ala yake ba da labari, ita fa najjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futunan, sannan kuma muka zamanto mun tseratar da kai daga wani irin bakin ciki, daga wasu wato muka kuma fitintine ka da waɗansu ai fitintunu, ai aktabar naka, shine wato aktabar naka, muka jarrabe ka biliqa'i fi ghairi zalika, da kuma fadawa a waɗansu waɗannan ma. Falabista sinina, sannan kuma ka zo ka zauna ai asharan wasu shekaru, shekara 10 fi ahli Madina, a cikin mutanen garin Madina nan, wato wajen Annabi Shu'aibu kenan da iyalansa. Kaga dai tarihi Allah ya ci gaba da miƙa masa labarin tarihin nan nasa. Sun maje ta ala qadar, sai kuma gashi ka zo akan wannan daraja ya Musa. Ƙarshen labarin da Allah ya ba Annabi Musa tun daga haihuwarsa, gashi yau ka zo kana annabin Allah. Jita ala qadar, ai ala darajatin, wato ala darajatin kabiratu, a bisa wata daraja mai girma, hiyar risala, ita ce wannan risala ta annabta kenan. Ya Musa, sai Allah ya ce ya kai Musa, wastana'atuka li nafsi, lalle haƙiƙa ni na zaɓe ka akan kai na bi risalati, da wato annabta da manzanci kenan, na zaɓe ka da manzanci. Izhab anta wa akuka bi ayati, ka tafi da kai da ɗan uwan nan naka da ayoyi na, a tisa wannan ayoyi guda 9 ɗin nan. Wala tani ya fi zikiri, kar ka zama kayi rauni, kar ka yanke daga ainihin wato ambatona, kar ka yanke daga ambatona kai Musa. Izhaba ila fir'auna innahu daga, ku tafi kai da ɗan uwan naka Haruna zuwa ga Fir'auna, innahu daga, lallai shi anna Fir'auna yayi dagawa, yayi girman kai, ya ƙetare haddi, ya ƙetare iyaka, bid'a'ihin rububiyya, saboda ainihin da'awar rububiyya da yayi, ya ce shi Allah ne gaba ɗaya.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Faqula lahu qawlan layyinan, Allah tabaraka ta'ala ya ce idan kuka je ku gaya wa shi Fir'auna ai wato magana mai taushi, kai Musa da ɗan uwanka Haruna. Faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance wanda yake mai taushi, la'allahu yusaru fihi aw la'annahu murabbihi. Abin da yasa aka ce su gaya masa wannan magana mai taushi saboda dalili ne guda biyu. Ko dai in an gaya masa magana mai taushi shi Fir'auna zai ji daɗin karɓa, dalili na farko kenan. Ko kuma a'a, saboda alfarmar ya taɓa rena Annabi Musa, ya taɓa renansa, saboda haka akwai daraja a wannan. Hatta Fir'auna albarkar yare na Annabi Musa, sai da Allah ya ce kar ku ɗaga masa zance in kuka je. Dalili kenan guda biyu. Na farko, dan ya ji zancen ya zo masa da taushi, zai iya karɓar wa'azi ya miƙa lamarinsa ga Allah. Na biyu kuma saboda ya taɓa renon Annabi Musa, shi Fir'auna ya taɓa renansa, saboda haka mutum ya raine ka ya riƙe ka, to wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Hatta Fir'auna gashi ya yi masa rana, Allah ya ce kar a yi masa magana mai tsauri. Na'am, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, Ko dai cewa shi ya zama wato ya ji tsoron Allah kuma wato ya tuna wato wane ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Qala rabbana innana nakafu, sai suka ce to ya Ubangijinmu, mu ɗin nan fa muna jin tsoro an ya faruɗa alaina, kafa muna zuwa fa ya gaggawa sauko mana da wata azaba, ai yu'ajjila bil uqubati, ya zama yi mana wata gaggawa ta uquba da ba mu shirya ba, da mun je muna zuwa masa da wannan zance ya saukan mana da wani abu na azaba. Ya Allah, lalle muna jin tsoron haka. Awan ya daga, ko kuma ya sake ɗagawa daga abin da yake akai alaina a gare mu, ai ya takabbaru cewa ya ƙara girman kai daga wanda yake a da ya kuma ƙara wani saboda ya gamu mun zo mu za mu yi masa wa'azi.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Qala la takhafa, Ubangiji ya ce ya kai Musa da ɗan uwanka Haruna, kar ku ji tsoro, innani, kun gani ni cewa ma'akuma ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ganin ku kuma ina jin ku, duk abin da za ku tafi ku je ina tare da ku, ina jin ku ina ganin ku, ya kai Musa da ɗan uwanka. Saboda haka kar ku ji tsoron komai. Na tabaraka wa ta'ala ma kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da ku. Ai ma'iyatullah tabaraka wa ta'ala shine ma'iyya ta Allah, ma'iyyan nan ta Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ko la tahzan inna Allaha ma'ana, da yake gaya wa ainihin Abubakar, oh la tahzan inna Allaha ma'ana, to wannan ita ce ma'iyyar ta Allah kenan. To ita ma wani guri shi Annabi Musa ya taɓa faɗa yana cewa qala kalla inna ma'i rabbi sayhahdin. To wannan ma'iyyar ita ma an samu bambanci ta matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayin Annabi Musa ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Shi manzo Allah da ya tashi zai ga Abubakar cewa yi la tahzan inna Allah, sai da ya fara kawo Allah, hakika Allah yana tare da mu. Amma da yake matsayin Annabi Musa bai kai na Annabi ba, shi kuma cewa inna ma'i sannan ya ce rabbi, sai da ya fara kawo ma'iyar sannan ya kawo Ubangiji. To kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kusa da Allah akan Annabi Musa, shi yasa yana zuwa sai ya ce a la tahzan inna Allah ma'ana. To saboda haka shi ma wannan abin da ake nufi dai mai iya ce da Allah yake tare da su waɗannan annabawa guda biyu, Annabi Musa da Annabi Harun. Na'am.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على
Ainihin Fir'auna ɗin nan, faƙula inna rasula rabbika, ku gaya masa shi Fir'auna cewa ku ne manzannin Ubangijinka ya kai Fir'auna. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ya kai Fir'auna ka ƙyale tare da mu mana jama'an nan ta banu Isra'ila da ka hana ka kame su, ka ƙyale mana su ila wato mu tafi zuwa ila Shami, zuwa ga Sham, au ila Palestine ko kuma zuwa Palestine, ka ƙyale mana wannan jama'a, in ji Annabi Musa da Annabi ainihin Haruna, inda abin da Allah ya gaya musu kenan. Ku gaya masa cewa ya ƙyale muku jama'an nan, lallai ku tafi da su zuwa Sham ko kuma zuwa Palestine. Wa la tu'azzibhum, kada ka zamanto ka azabtar da su, kar ka ci gaba da azabtar da su kai Fir'auna. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, lalle mu mun zo maka da aya daga Ubangijinka, ai bi hujjatin, da hujja kenan daga Ubangijinka. Wassalamu ala man ittaba'al huda, aminci ya tabbata ga wannan wanda ya zamanto ya bi shari'a, aya salamatu lahu, wato aminci yana tare da shi. Na'am.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna qad uhiya ilaina, lallai mu an mana wahayi zuwa gare mu, annal azaba, cewa ita azaba alaman kazzaba wa tawalla, ai ta tabbata ga wanda ya zamanto ya ƙaryata kuma ya juya baya, ai bi ma jina bihi, da abin da muka zo ya zama mun zo da shi ɗin nan. In dai ka juya to mu an gaya mana kai Fir'auna ka sani Azaba za ta tabbata zuwa gare ka. Kai yanzu in ba Allah ne aiko mutum ba ya je wannan? Sai Allah ne aiko ka. Ka je mutum irin wannan bakin mai mulki irin wannan, ka je gabansa ka dinga gaya, farko ma ka ce mar Allah ne ya aiko ka, bayan shi ya ce Allah shi ne Allah. Ai in ba Allah ne ya aiko ka ba, kai baka isa ka je ba, domin duk ƙarfi ya tara, duk wani abu da zai iya gama da kai yana da shi. Amma ka je ka zauna a gabansa, ka kalli idansa, ka dinga gaya mar haka. Ƙarshe ma haka ce masa mu Allah ya gaya mana duk azabarsa ya tanadar da ita ga wanda ya ƙaryata ya kuma juya baya ga wanda ya ƙi ya bi umarnin Allah. To kaga wannan ai sai in annabi mala, sai wanda Allah ya aiko. Kaga mai iyar Allah na tare da su kenan. In ba dan mai iyar Allah ba, ai hakan ba za ta yiwu ba. To shine yake suke gaya masa haka.
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Na'am, sai ai suka ce wato ƙala, sai shi Fir'auna sai ce ƙala faman rabbukuma, to ku da kuka zo kuna gaya mun wannan zance, wane ne ubangijin naku ya Musa? Amma iktasara alaihi, sai ya wato takaita zuwa kan Musa. Ma'ana da ya ɗauko zamirin maganar da farko yana so zai magana da su biyu ne, amma kawai sai ya sauke magana akan Musa. Ya ga ai Musa ne kawai abun ya magana ma da shi, shi Haruna bai isa ya magana da shi ba. An gane? Famar rabbu kuma, to wane ne ubangijin naku ya kai Musa da ka zo mun da zancen cewar wai wani ne ubangijin ku? To shine ainihin sai suke gaya musu cewa a mu ubangijin mu shine wannan, qala rabbuna allazi ata kulla shay'in, shine ubangijin wannan da ya ba da komai, kalaka da ya zamanto ya halice shi, sun mahada, sannan kuma ya zamanto ya shiryar da shi ai zuwa ga abin da zai zamanto ya nema na amfaninsa. Ai hadahu ila mat'amihi wa mashrabihi, ya shiryar da shi zuwa ga abincinsa da abin shansa, wa mankihi da kuma abin aurensa. Shine Ubangijinmu, ubangijin da ya halicci komai kuma ya nuna wa wannan abun yadda zai ci, yadda zai sha, yadda kuma zai zamanto zai samu abokin tarayya na zamantakewa na aure. Suka ba wa Fir'auna wannan amsa. Na'am.
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Musa qala fama balul qurunil ula. To Fir'auna wani mutum ne mai kaifin hankali, wani mutum ne mai irin wani irin wayo. Da ya ga sun fara zuwa masa da zancen Allah, sai yake so ya bagarar da su. Sai ya ce to ni yanzu ba wannan za ku ba ma yi mun magana ba, kuma yi mun labarin mutanen da, ku bar labarin mutanen farko. Yana so zai ɗauke kansu daga maganar tauhidi kenan. An gane? Eh, ɓata hankali kenan, zai ɓata hankalinsu. Sai ce to me labari, me halin mutanen farko ku da kuna mun wannan magana, ku yi mun tarihin su mana. Ka qaumi Nuhin wa Hudin wa Lutin wa Salih, kamar wato mutanen Annabi Nuhu da Hudu da ainihin mutanen Lutu da mutanen Salihu, annabawan Allah nan duk ku bani labarin su mana kafin ma ku zo ku nemi wata magana. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Shikenan su kuma Annabi Musa da yake shi kuma masanin Allah ne ya gano shi, sai ce ilmuha inda rabbi, a duk labarin su yana wajen Allah, Allah shi ya san labarin su. Ai mu ga labarin da muke maka yanzu, labarin wa'ancan mutanen Allah shi ne mafi sani da shi, fi kitabi, a cikin wato littafinsa da ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz kenan, ko kuma a cikin littafan da ya zo daga annaba. A yara da an ya shige lahu an tauhidi, ya nufin cewa ya ɗauke hankalinsa daga tauhidi allazi ya sharahu, wannan da yake zamanto yana jin daɗi da shi, lalata ɗin nasu bisa ma ya hazi tauhid. Domin shi Fir'auna da ya ji sun fara wannan maganar, ga mutane ai an cika a fadar tasa, to baya so mutane su dinga jin wannan magana ta tauhidi, sai yake so ya ɗauke zancen tauhidi a koma zancen annabawan farko. An gane? To shi ne shi ma Annabi Musa sai ya ce masa labarinsu yana wajen Allah. E fara da an yashkilahu bi hadisul quruni, sai ya nufin zai shagaltar da shi da labarin wato karnonin da suka gabata. Ai fansarafa Musa ila ma huwa bisa saddidihi.
Wato sai Annabi Musa ya ci gaba da magana akan abin da shine daidai, shine abin da ya kamata ya magana akai. Wala yadillu, la yadillu rabbi wala yansa. Shi wani tabaraka ta'ala baya bacewa daga abin da yake kai, kuma baya mantuwa daga abin da ya zamanto ya ba da umarni akai. Kai Fir'auna, ka san wannan, Ubangiji ya san labarin waɗannan mutane, ba labarin da zai bace masa kuma ba labarin da zai manta a tare da shi. Sura aya 2. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا ورعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha mihadan. Sai ya ci gaba da magana, shi Annabi Musa yake ba shi Fir'auna amsa, ya ce shi ubangijin nan shine wannan da ya sanya muku ai ƙasa mihadan, ai firashan, wato abin shimfiɗawa, ga ta nan a shimfiɗe falala. Wasalaka lakum fiha subla, sannan kuma ya sanya muku tafarki, ai dariqan, ai turkan, hanyoyi a kanta, daga nan ku bunan, daga nan ku bunan, ku je inda kuke so. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shine wanda ya saukar daga samai, wato ya saukar muku da ruwa, shi ubangijin nan. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah tabaraka ta'ala ya ce sai muka fitar da shi daga shi wannan ruwan ai azwajan, nau'o'i na aure na tsirrai gaba ɗaya, min nabatin shatta, daga dukkanin tsirrai wanda suke daban-daban. Duk wani nau'in tsirrai akwai abokin wato barbararsa da zai haɗu ya barbara sannan ya fito. To Allah nan shine wanda ya saukar da ruwa sannan ya fitar da tsirran nan daga ainihin ƙasa, daga nau'in su daban-daban, wanda ta dalilin wannan ruwan da Allah ya saukar. Ayi azwajan muktalifatun shine wato nau'i na dangogin auren wato su tsirrai gaba ɗaya. Kulumina, Allah ce ku ci daga ita wannan tsirran, war awan amakum, sannan kuma ku kiwata dabbobinku. Inna fi zalika, lalle kaga a cikin wannan alam zukuru, abun nan da aka ambata, la ayatin, lalle akwai ayoyi li ulil nuha, ga mutane waɗanda suke ma'abota hankali. Sadaqallahu alazim. Saboda shi ma Shehu a nan ya kawo ƙarshen darasin, yasa muke son mu kai ƙarshen darasin. Sadaqallahu alazim.